Mai zuwa insha Allah. Abu na farko, muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya marar iyaka bisa yadda aka yi zaɓen lafiya aka gama lafiya. Wannan babban ni'ima ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana, kuma addu'o'i ne da ake ta yi. Allah subhanahu wata'ala ya amshi addu'ar bayansa, aka yi zaɓe na ƙasa, ba wani iya jiha ko wasu lokacin ƙasa ba ɗaya, kuma aka yi aka gama lafiya, babu wasu manya-manyan fitintunu ko tashe-tashen hankali. In ba da yin abin da ba a rasa ba, kuma wannan ɗabi'a ce, dole za a iya samun wannan canza-canza, amma dai a jumlace a dunkule an samu wato yin abin cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Wannan ita ce babban nasara mu a wajen, kuma dole ne yi wa Allah godiya a kanta, domin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana tagomashi irin ta nan gaba. Sannan abu na biyu, dama duk sanda za a shiga takara da wata kujera guda ɗaya, masu son kujerar da sama da mutum ɗaya, dole ne mutum ɗaya ɗin nan Allah ya rubuta shi zai samu, ko ana ha mata, shi zai samu wannan kujera, ko da gaskiya ko ba da gaskiya ba, da zai samu kujerar, dan shi Allah subhanahu wataala ya rubuta zai same ta. Saboda haka abin da Allah subhanahu wataala ya rubuta, to bawa abin da ake so yayi shine ya rungumi hukuncin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Mu wani aqidar mu ce ta musulmi, kuma ita ce muke faɗa, muna jaddadawa, muna yi wa Allah kirari da ita kullum. Duk sanda musulmi yayi sallah, cikin kirarin da yake wa Allah subhanahu wataala, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Ya Allah, babu mai hana abin da ka bayar, babu kuma mai bayar abin da ka hana. Duk abin da baka yi niyyar bayar da shi ba, ba mai baka shi, ba mai ba da shi. Duk abin da kai niyyar ba da shi, ba wanda ya sai hana. Saboda wannan mumini ya kamata har kullun ya riƙa halarto da wannan, ba wai kawai ya riƙa faɗa a bakinsa ba, ya zanto a aikace yana yarda da haka, cewa abin da Allah ya riga ya yanka ya tsaga, to haka zai kasance, zai wakana. Duk abin da Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya hukunta, haka zai wakana. Duk wani faɗi tashin ɗan adam yana yin shi ne ƙarƙashin ƙaddarar Ubangiji, ƙarƙashin abin da Allah ya riga ya rubuta shi ya gama. Hadisin Amr ibn al-As da yake cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah kataba maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Allah ya rubuta duk abubuwan da za su faru na kaddara ga halittunsa. Ya rubuta duk abubuwan kaddara ga halittunsa kafin ma ya halicci sammai da ƙasa da shekara 50,000. Saboda haka kafin a halicci sammai da ƙasa shine kafin halicci ɗan adam shi kansa, tunda sai bayan halittar sammai da ƙasa aka halicci ɗan adam. To Allah ya yi wannan. Saboda haka mu muna aiki ne da abin da Ubangiji subhanahu wataala ya ce mai aiki. Qul i'malu. Annabi na ce i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Dan adam an hukunta masa yayi aiki tunda bai san gaibu ba, bai san inda kaddarar tasa take ba. Don haka ba zai ce yayi imani da kaddara ya miƙe kafa ba. Dole ya tashi yayi fafutuka, ya riko da asbab. Riko da asbab ɗin nan shi za su kai shi kuma zuwa ga kaddararsa. Don haka muke tashi mu yi fafutuka wajen neman abinci, mu yi fafutuka wajen ba wa kanmu kariya, mu yi fafutuka wajen neman lafiya in ba mu da ita. Ba wai dan Ubangiji bai kaddara mana ba, a'a, dan shi ya ce mu haka. Saboda haka ɗan adam zai yi riko da asbab, ko da kuwa akwai abin da Allah ya riga ya kaddara, dan shi kansa riko da asbab ɗin alama ce ta tabbatar da ubudiyar bawa ga Allah subhanahu wataala, cewa shi bawan Allah ne, don haka yana ƙarƙashin ƙudurar Allah da ikonsa.
Haka komai an riga an rubuta shi. Abinda kaga ya same ka to ba zai kuskure maka ba, abinda kuma ya kuskure maka to daman ba zai same ka ba. Ma asabaka lam yakul li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul li yusibaka. Abinda duk ya kuskure maka to daman ba zai same ka ba, abinda ya same ka kuma daman ba zai kuskure maka ba. Hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisi ne mashhuri da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa Abdullahi dan Abbas wasiya. A ciki yake cewa alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayk. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sani da al'umma duka za su haɗu akan su amfane ka da wani abu, ba za su iya amfanar ka da komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka. Da kuma za su haɗu akan su cutar da kai da wani abu, ba su isa su cutar da kai da abin da ba shi Allah ya rubuta maka ba. Annabi ya ce rufi'atil aqlam, an ɗauki alƙalma, an gama rubutu, wa jaffatis suhuf, abin da aka rubuta ma ya bushe, ya kama takarda. Saboda haka bawa mumini yana rungumar qada wal qadar, duk abin da ya zo masa na hukuncin Allah zai rungume shi. Sannan abu na uku, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sa waɗannan kujeru suka zo hannunsu, to su ƙasƙantar da kansu gaban Allah. Kada su kuskura su riƙa jin cewa ƙoƙarinsu ne, ai wato gwagwarmayar da suka sha ce, a'a jama'ar su ce, menene ɗinsu ne, kada su kawo wannan. Su sani mulki na Allah ne, shi yake ba da shi, ba wanda yake baka mulki sai shi. Ce malikal mulki tu'til mulka man tasha, mamallakin mulki, kana ba da mulki ga wanda kaga dama. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah yana ba da mulkinsa, kaga Allah ce mulkinsa nashi ne, kuma yana ba da shi ga wanda ya ga dama, ga wanda ya ga dama. Saboda haka in ka samu, kada ka je kana tinƙaho, kana cika baki, kana holoko, ka riƙa jin cewa kai kai wa kanka wannan gatan, ka manta da cewa Allah ne maka. In kai haka to ka ɗau turbar Fir'auna da ya riƙa tutiya yana cika baki, alaysa li mulku misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Wannan har ya sa ka riƙa ganin mutane ba su isa ba, kuma daman kuskure da suka yi da ma har suka tinkare ka. Amma ana khairu min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Saboda ka kakka ɗauki turba irin ta Fir'auna ko ka ɗauki turba irin ta Karuna, ka riƙa ganin wani wayewa ka ce da dabarar ka ta sa ka samu. Lokacin da mutanensa suke masa nasiha, Allah ya bashi maɗuɗiyar dukiya, amma wannan dukiyar ta rufe masa ido, ya riƙa ganin fafutukarsa ne da sanin harkar tattalin arziki da hanyar da sanin buga-buga da shigi da fici, shi yasa ya tara dukiyarsa. Suka gaya masa cewa wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Suka gaya masa nasiha ta masoya cewa abinda Allah ya bashi ɗin na dukiya ya tsaya ya nemi lahira da ita, ba wai kuma ana nufin ya manta rabansa na duniya ba, ya ci ya sha ya sutura ya zauna guri mai daɗi ya ci duk abin da yake so na halal Allah ya bashi, amma kai ya manta rabansa na duniya, kai ya manta lahirarsa. Sannan wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, ka kyautata wa mutane kamar kai ma yadda Allah ya kyautata maka. Sun tuna masa cewa wannan abin da yake ciki kyautatawa ce ta ubangijinsa, to kai ma ka manta da bayansa. Kada kuma wannan dukiyar da kake samu kake ciki Ta sa ka ka riƙa barna a bayan ƙasa, kana ɗaurewa ƙarya gindi, kana zalunci, kana nuna bin ƙarfi, kana nuna ka isa, kana nuna ba abin da zai fi ƙarfinka. Wala tabghi al-fasada fil ard, Allah baya son mabarnata. To amma saboda shedan ya riga ya fitsare masa zuciya, sai ya buɗi baki ya ce musu inna ma utitu ala ilmin indi, wani kawai fa ilimi na ne ya bani wannan. Na san harkar kasuwanci, na san yadda ake haɗa taro da kwabo ya zama dala. Saboda haka kada ku yi min wani wa'azi ko ku abin nan, ku bani ni na sha wahala na tara kayana, ku bani in kashe shi yadda na ga dama. Ƙarshe me ya kasance makomarsa? Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana min al-muntasirin. Allah ya sa ƙasa ta haɗiye shi da shi da gidansa na alfarma. Allah dai haɗe da dukiyar gaba ɗaya. Duk mutanen da yake ga suna bin su ɗu suna zuga shi, ba wanda ya iya kawo masa ɗauki ko taimako. Shi ma kuma da duk abin da ya tara bai iya taimakawa kansa. To wannan sakamako ne na duk wanda zai ji cewa in ya samu wani abu a hannunsa ya sa masa girman kai, ya sa masa jiji da kai, ya sa shi ya riƙa wulaƙanta mutane. Ƙarshe abin da zai faru gare shi kenan. So ake ka ƙasƙantar da kai ga Allah, ka nuna cewa ƙarfin ba ƙarfinka ba ne, haka Allah ya ga dama. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Ce me ya hana lokacin da ka shiga gonar da Allah ya baka ba za ka ce ma sha Allah, abin da Allah ya ga dama shi yake tabbata. To ganin daman Allah ne. La quwwata illa billah, ba wani ƙarfi sai tare da Allah. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi fathu Makka, ya shiga garin Makka kansa a sunkuye dan ya nuna kaskantar da kai gaban Allah subhanahu wataala, cewa nan ba dabararsa bace, ba iyawarsa bace, ba taimakonsa bace. To haka ya kamata duk wani wanda ya samu wata nasara a cikin ko menene, kada wannan nasarar ta tsara ƙara hura shi ya shiga nuna wa Allah subhanahu wataala cewa ya isa. Ƙarshensa ba zai kyau. Abu na huɗu, waɗanda ba su samu ba, kada wannan ta sa su riƙa jin cewa kamar Allah baya yi da su, ko Allah baya son su, ko Allah su yadda cewa komai muƙaddari ne. Su ma ɗauki wannan cewa alkhairi ne. Ba duk abin da kake so ba ne yake zama maka alkhairi. Sai ka so abin da zai zama maka sharri, ka ƙi abin da zai zama maka alkhairi. Kutiba alaikum alqital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Rijista ana magana miliyan 90. To kaga baka ce mutanen Najeriya ba sa son ka ba, ko mutanen garin ku ba sa son ka, ko mutanen unguwar ku ba sa son ka. Wannan ba ma'auni ba ne, ba mizani ba ne. Saboda ka kakka ɗauka cewa rashin kai a wajen ka ci baya ne, a'a, ka ɗauki ita ma wata nasara ce. Ka ɗauka ita ma wata nasara ce, wani darasi ne za ka ɗauka. Akwai abin da Allah ya duba, saboda shugabancin nan ba wani abu ba ne illa nauyi ne mai nauyi da Allah zai tambaye ka akan sa. Lokacin da Abu Dharr yake bin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala tasta'miluni ya rasul, ni ba a bani wani aiki da zan jagoranta. Yaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tura sahabbansa karɓo tattaro zakka ko kula da wata gunduma ko wani abu. Yake ganin to shi ma ba zai sa a bashi irin wannan. Annabi ya dafa kafadarsa, ce Aba Dharr, inni araka dha'ifan, ina ganin kana da rauni. Wa innaha nadam wa innaha amana wa innaha khizyun wa nadamatun yawm al-qiyamah. Aba Dharr, na ga kana da rauni, Wannan shugabanci kuma komun ƙanƙantarsa amana ce, kuma ƙarshe zai iya zama khizyun, tozarta da nadama ranar gobe kiyama. Annabi yana cewa innakum satahrisuna 'ala al-imara wa innaha khizyun wa nadamatun illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda alladhi 'alayhi fiha. Hadisin Abdurrahman ibn Samura. Nabi yake ce za ku riƙa kwaɗayin shugabanci, kowa ya ce shi ma yana so, shi ma yana so, ai ta rigima. Nabi ya ce amma fa nadama ce da wulaƙanci ranar gobe kiyama, sai wanda ya riƙe ta da haƙƙinta ya sauke nauyin da yake kansa. Mutum nawa ne yake iya wannan? Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da Abu Dharr, wanda shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa kirari cewa sama bata yi ma wani ɗa namiji inuwa ba, ƙasa bata ɗauki wani ɗa namiji mai gaskiyar magana ba kamar Abu Dharr. Mutum ne mai gaskiya, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baka cancanta ka karɓi wannan shugabanci duk gaskiyarka. Domin mutum mai gaskiya galibi yana saurin yadda, sai riƙa ganin kowa ma ai ya kamata ya zama mai gaskiya. To a haka kuma sai ita cuta, ai ta cuta, kuma ƙarshe a kama shi da gazawa. Ba wai Annabi yana tuhumarsa zai ci kuɗi ba, ko zai yi wannan, ko zai damfara, ko zai karɓi cin hanci. A'a, asdaqu lahja ne, haka Annabi ya kira shi. Saboda haka duk da wannan Annabi ya ce a'a, ka yi haƙuri. Haka rashin baka ɗin kakka ɗauka ko wani ƙasƙanci ne ko wani abin nan, a'a, ka kyautata wa Allah zato. Ka ɗauka duk abin da Allah ya zaɓa maka shine alkhairi. Wal khairu ma ikhtarahu Allah, wal khairu fi ma ikhtarahu Allah. Khairi na cikin abin da Allah ya zaɓa maka. Sannan zaɓe da za mu shiga nan gaba na sati mai zuwa, muna sake jaddada kiraye-kirayenmu ga 'yan takarkaru da waɗanda za su jefa ƙuri'a. Na Allah a guji tashin da hankali, a guji tarzoma, a guji amfani da ƙarfi, a guji wato tunzura mutane, ballantana ta kai ga jikkita wasu, ballantana ta kai ga zub da ciki. Tarwi'ul aminin, tsorata mutane suna cikin zaman lafiya ba ƙaramin laifi ba ne a musulunci. Shi yasa aka hana ka yi ɗauki makami kana yau da shi cikin jama'a, dan zaka sa mutane tsoro. Kakka je gurin taron jama'a da makami. Lokacin ma Larabawa kowa yana riƙe ɗan takobinsa da abin nan ɗinsa a cikin abin nan, yana yawo da shi a wancan lokaci. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya ɗauko mashi tsirararsa yana tafiya da shi, ko takobi tsirararsa, saboda wani zai firgita ko wani abu ya faru. Annabi ya hana wannan. Annabi ya ce duk mutumin da ya ɗaga takobinsa akan ɗan uwansa don ya tsorata shi, ba wai don ya sare shi ko ya soke shi ba, a'a, dan ya ɗan firgita shi haka da sunan wasa. Man ashara ila akhihi bisilah, ya ɗan nuna shi da takobi da makami, da bai ce to mala'iku za su la'ance shi. Ko ɗan uwanka ne na jini da ku fito ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, da bai ce sai mala'iku sun la'ance ka. To ballantana kai amfani da makami ka jikita wani, ballantana ka kai ga salwantar da ran wani, saboda kawai wani ya ci kujera, ya samu nasara, ya samu galaba. Cikin Sunanin Nasa'i da waninsa, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ya'ti yawmal qiyamati rajulun akhidan bi yadi rajul yaqulu ya rab qatalani salhu fima qatalani. A wata ruwayar yatashakhabu ra'suhu daman. Ranar gobe kiyama mutum zai zo ya cinciko, wato a wani mutum ya riƙe hannunsa, zai zo da shi gaban Allah.
Ya matso da shi kusa da Rabbil Izzati, ya ce, ya Ubangiji, ya kashe, ka tambaye ni me yasa ya kashe, ka tambaye shi me yasa ya kashe ni. A wata ruwayar ma zai zo inda ya sare shi ko ya soke shi, jini yana bulbula, ya ce, salhu ya Rab fi ma qatalani, tambaye shi me yasa ya kashe ni. Annabi ya ce zai ce Allah zai tambaye shi me yasa ka kashe wani? Ya ce qataltuhu li'izzatik, na kashe shi dan izzarka. Allah subhanahu wataala ya ce al'izzatu lillah, ma'ana wanda aka kashe ni ko dai wajen jihadi fi sabilillah, ko kuma aka kashe shi saboda ya kashe rai, ya yi kisa aka kashe shi, ko wani dalilin da shari'a ta yadda a kisa. Saboda haka zai zo duk da haka ya kwaikwayo wanda ya kashe shi, yana tambaya, a tambaye shi mai mutumin da yana da ansa, ya yi kisan ne don Allah, ba don kansa ba, ba don wani ba. Allah ya tabbatar da cewa izzar ka izza kam ta wace. Wani kuma ya zo ya kwaikwayo wani, ya kamo hannunsa ya zo da shi gaban Ubangiji. A wata ruwaya ma sai ya kusanto da shi kusa da al'arshi, ya ce Allah ya kashe ni, a tambaye shi me yasa ya kashe ni. Ya ce qataltuhu li izzati fulan, na kashe shi ne don wane ya yi nasara, don wane ya samu abin da yake so, don ina kishin wane, don ƙabilanci ko don wani abu. Kamar irin wannan kashe-kashen da ake sa matasa suna yi ba ƙaira ba dalili, saboda kawai wani ya samu kujera. A ran da aka ci kwaikwayo ka gaban Ubangiji zaka ce na kashe shi don ɗan takarawa ne. Nan take Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce al'izzatu laysat li fulan, izza ba tashi bace, izza ba ta wani bace, izza ta Allah ce. Fa yabu'u bi ismihi fa yakuna min ashabin nar. Ƙarshe ya koma da laifin kisansa, ƙarshe ya tafi wuta. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Haka duk wanda zai kashe rai haka kawai ko ya ji ma wani, to ya sani cewa ranar gobe kiyama ba zai amfana shi, zai amfane shi da komai ba, da shi da wannan Allah zai yi makamashin wutar jahannama da su. Aikin banza, aikin wofi, mutum ya zo ya rasa duniyarsa da lahirarsa saboda jin daɗin wani, saboda fara'ar wani, saboda murnar wani, shi ya shiga cikin fushin Ubangiji. Babu shakka babu asarar da ta kai wannan. Muna fata yadda aka samu yin wancan zaɓe a cikin nutsuwa, wannan ma da zai zo Allah ya sa a yi shi a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah ya mana kyakkyawan zaɓi. Allah ya ba mu shugabanni waɗanda za su san martabar addininmu, san martabar al'ummarmu, waɗanda za su tsaya su ga cewa sun kiyaye ma wannan al'umma addininta da dukiyarta da zaman lafiyarta. Allah ka ba mu shugabanni da za su ji tsoron tsayuwa gaban kara na gobe kiyama dan ansa tambayoyin da za ka yi musu da shugabancin da ka ba su.